Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kaji mun yi magana, sai matakan da za a ɗauka da ko kuma da muke da su ɗin.
Da 'yan matan
Da 'yan matan suke da su, sai mu ji kuma ta san ɗaya bayan ɗaya za mu ci gaba da tattauna su yadda za a faɗaɗa su, 'yan matan su ji su gani shin haka rayuwar tasu take?
To assalamu alaikum a karo na biyu, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, tattaunawar ta yau ta 'yan mata ce. Kuma daga 'yan mata gobe za a shiga zawarawa, jibi kuma a tattauna akan abin da ya shafi duka al'amuran da suka shafi mata.
Gama gari.
To wannan duka fa abu da ake ga wanda Allah ya albarkaci rayuwarsa ne, kuma cikin ƙaddararsa ya zartar masa za ma ta samu wannan cikakkiyar rayuwar. Wasu Allah Subhanahu wa ta'ala yana karɓar rayuwarsu kafin ma wannan lokacin ya cika. Wata tun tana 'yar ƙaramar yarinya, kin ga muna da 'yar ƙaramar ƙanwa Safiya, tana mitsitsiya ma ta rasu, wata tana jaririya, wata kan a haife ta. Kin ga duk wa'innan matakan ba ma ta zo shi ba.
Bata zo shi ba ƙwarai.
Ashe dama ce da Allah yake ba wa ma wanda yake so ya gwada yake ba shi, wanda ya kamata lallai da wa'inda aka ba wa damar da wa'inda aka ba kiwon wanda aka ba wa damar, ya zama wajibi a kansu su ga ya suka yi amfani da wannan damar. Amma idan ba haka ba zai zama butulcewar ni'imar Allah ne. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kun gode kuka yi ɗa'a akan ni'imar da na yi muku sai in ƙara muku. Amma wala in kafartum, idan ku kuka kafirce kuke iya amfani da wannan ni'imar, ya ce to ko za ku sha azaba, azaba ta mai tsanani ce. To kin ga a cikin irin wannan abubuwan ne ma, kamar yadda na gaya miki a ranar Juma'a da ta gabata, Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar wata ƙanwarmu, 'yar yar babanmu. Ga duka duka shekarun ba su fi 30 da ɗan wani abu ba. An yi auren, an haihu, an haifi 'ya'ya, amma wannan ciwon na zamani kansa ya zo ya sa ta a gaba. Haka dai, ashe dama an ce ciwo in ya cika naci rai yake nema.
Yake nema.
To haka ku har an yi aiki da sa ran za a samu ɗan sauƙi, kuma ashe shi ne sanadin mutuwar.
Sanadi.
So kin ga ba ma duka kowacce ce Allah yake, shi ya saka duk abin da muke so mu kai gare shi sai mun dinga cakuɗa rayuwarmu ta yanzu, rayuwarmu ta yau da gobe da rayuwarmu ta addini.
Allah ya ji ƙanta.
Mafiya yawan masu sauraron musulmai ne ko masu wani addinin wanda suka yadda akwai ranar gobe ƙiyama. To dukkan abin da za ka yi, Anty Lami, kada ka taƙaice ribarsa, kada ka taƙaice samun ribar me zan samu a duniya. In na kyautata wa 'ya'yana yanzu, 'ya'yan yanzu ba jin ƙai suke ba, amma ai ka fita a gun Allah.
Ƙwarai.
Eh Anty Lami, in ka je Allah ya ce ya kiwon da na baka, za ka ce Allah na yi iyayi na.
To.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To haka, amma idan ka wofantar, ke ma haka da kike ta wannan kina ganin yanzu a bakku ku shana lokacin ku ne. Yes, lokacin ku ne, amma mai ba da lokacin bai gaya miki tsawon da zaki ba. Mai yiwuwa a wannan shu'unin da kike yi ɗin ya zama rayuwarki tana dab da ƙarewa. Wa kam min sahihin mata min gairi illatin. Sau nawa ne mara mai lafiya ƙalau yake mutuwa, Anty Lami, ba tare da lafiya ba, ba ma haɗari ba, wani lafiyarsa ƙalau, in ji shehi.
Ya ƙwarai sosai. Ƙalau.
Shehi ya ce to kuma sau nawa ne mara lafiya asha hina dahar, sai ya rayu shekaru da larura. Wani muke hira ya yi jiya ta fi ta shekara 10, Anty Lami. To lallai waɗannan abubuwan mu daina taƙaice rayuwarmu da wannan rayuwar da muke ciki. Meye riba? Ai gara na more lokaci ne. Baki sani ba a moriyan nan, amarya aka ba mu labari an yi bikin nan irin na zamani, fuska ta ci uwar kuɗi.
Wallahi.
Da Allah ya so waffaƙar da ita sai ta ce wallahi sai ta yi sallar magariba ta wanke abu. Bata idar da sallar magariba ba ta mutu.
To.
To me ruwan Allah?
Wallahi babu. Wallahi babu.
Me ruwan Allah? Balantana ga wannan hatsarurruka da muke ciki. Anty Lami, haɗari a abin hawa yanzu sai ka ji mutum ba shi.
Babu shi.
Lallai to dole 'yan mata kada kun ji mun cewa rayuwarku tana kasuwa gida uku.
Wai ki ce to ai za ki more a na ɗaya, ki more a na biyu, in kin je na uku kya gyara.
Na ukun ki ina.
In ka ga tsohon banza, yaron banza ne ya girma.
Ƙwarai.
Abin da kai yana yarinta yana da alaƙa da inda za ka kasance in kana babba. Sai dai rahamar Allah da kuma ba ta taƙaita ga wani abu, zai iya canjawa ya shiryar da kai. Fa yasbiqu alaihi alkitab, abubuwa kuma su zo su gyaru da ƙarshen rayuwarka. Amma mafi yawan lokaci wanda ya wofantar da farkon rayuwarsa, to wallahi wanda duk ya zalunci ƙuruciyarsa, wallahi tsufansa sai ya rama mata. Wallahi duk wanda ya wofantar da ƙuruciyarsa, 'yan mata mu ji wannan har samari, wallahi tsufanki shi ma sai ya rama wa ƙuruciyarki. Sai kin yi abiyat ɗin da muke yawan maimaita, kin ce a ya laita shababi ya udi yauma, ina ma samartaka da na zalunce ta na amfani da ita ba daidai ba za ta zo ta ga yadda tsufa ya yi da ni. An ya gwalgwale kuma in ana ba da labarin ke ce wance kuma sai kowa ya dinga kai.
Yanzu dama ita ce muke jin labari, wallahi an yi ya fi sau 100.
Wallahi. To, sanda kuma take kan ganiyar tata da za ki ba ta shawara, Anty Lami, irin wannan da muke tattaunawa cewa ta ka ji wasu masu tsohon tunani.
An yi ya fi sau shurin masaki. Tunani.
Ba ta san hango gaban ake, saboda wannan yarintar da aka bata kasuwanci ne, ribar da ta samu za ta ci ta nan gaba.
Gaba ƙwarai.
To shi ne. To daga cikin yadda kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, an raba abin gida uku na 'yan matan nan. Akwai yanayi na farko, mataki na farko shine matakin da mace ba ta iya tsinana wa kanta komai. Tun daga kan auren iyayenta. Babu wacce ta yadda dan babu wacce ta isa dan ita zaƙaƙura ce ta fito ta ce wa babarta miji kala kaza za ki zaɓa. To tana ina ita?
Ina, ina, wa ya san da ita ma za ka zaɓa.
Ko ta ce wa babanta mata kala kaza za ka zaɓa. Duk wannan ba huruminki ba ne.
Ƙwarai.
To kada ki bari yayi tasiri a kanki. Wance ce babarki, kada ki tsine mata ko ki zage ta ko ki da na sani. Wannan ba huruminki ba ne. Wanda Allah zai tambaya daban. Shi kuma Allah da ya zartar da hikima. Muna yawan faɗa, kasancewar iyayenki ba na gari ba, ba hujja ba ce ta ki zama ta banza. Da yawa daga cikin sahabban ma'aiki iyayensu ba su karɓi addini ba.
Sosai.
Da sun dogara da iyayensu ne kaɗai za su shiryar da su. Wani bilhassal ma da ya musulunta sai da suka yi dambarwa da iyayensa. Wasu Allah ya ba su sa'a suka musulunto da iyayen nasu, wasu kuma har iyayen suka mutu akan wannan abin gaira milla, abin da ba shi ne addinin daidai ba. So da haka uwa mai albarka, akwai ɓangaren rayuwarki na farko shine kina kan a same ki aure, wa ya kamata a aura, ya ya kamata a aure. Duk wannan ba huruminki ba ne. Abin da iyayenki suka in kika zo kika gani, ki kautar da kai akan mara kyau, ki gode wa Allah akan mai kyau. Babu ruwanki ko ta wace hanya aka samar da ki. Allah ba zai ɗora miki ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah yaziru waziratan wizran ukhra. Ai babu wani rai da zunubin wata rai zai cutar da ita. Babu ruwanki. Kada ki ɗauke shi a matsayin excuse. Ai shi ke in ma ka zama na garin gori za a yi maka, an daɗe ba a yi gorin ba.
Wallahi.
Da a yi miki gori da iyayenki da a yi gori da kanki fa. A ce ke mutuniyar banza ce. Ai shi ne gorin gaske.
Ƙwarai.
Amma duk wanda ya kalli bayanki shikenan. Idza sakharta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. Wa bil akas. Suka ce idan kai taƙama iyayena mutanen kirki ne, sai mu ce gaskiya ne, amma tir da abin da suka haifa. To idan an aibata ki da iyayenki mutanen banza ne, ke kuma madalla da ke da kika zama abin kirki. Dole sai kowa ya faɗa.
Ƙwarai.
Yukhrijal hayya min al-mayyit wa yukhrijal mayyit min al-hayy. Allah yana fitar da raye daga, saboda haka wannan shine ɓangare na farko. Ya za a yi upbringing ɗinta, a tattaso da ita, shi ma batta da abin yi. Anty Lami, ba wacce za ta zaɓi sunan da za a sa mata. Babu wacce za ta tilasta iyayenta ku yi min addu'a kaza. Babu wacce za ta tilasta iyayenta tana shekara 3 sani a makaranta. Duka batta da hurumi. Ba mai iya tilasta iyayenta ku dinga faɗan maganganu na gari. To wannan ɓangaren na iyaye ne kuma Allah zai tambaye su a kai. Ya ka tarbiyyantar, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Yadda mukan yawan faɗa, tarbiyya tana da bambanci ta mace da namiji. Amma dai tarbiyya gaba ɗaya yanzu, Anty Lami, a duniyar da muke ciki, masana tarbiyya sun taƙaice tarbiyya. Gyaran hali shine tarbiyya. Yanzu yara ne, Anty Lami, ka taso su uwa ake ta yaɗawa a social media, na ji har jami'in 'yan sanda ya faɗa. Yaro ya cire wuƙa ya kashe mahaifiyarsa.
Ya kashe mahaifiyarsa wallahi. Takaici.
Ɗabi'un yaran yanzu, Anty Lami, yadda suke magana, ke uwa Kina magana yaro ya miki magana kansa a sama, muryarsa tana ɗagawa. Anty Lami, wannan ne yake sa ran idan ya aure ya girmama matarsa? Ko idan ya fita waje wata sa'a ki ko wacce bata kai ki wata gaya min magana ya saurara? Ko idan ba ranki ƙanwarki ta iya juya shi? To tarbiyya yanzu abin da take buƙata ta yanzu shine gyaran ɗabi'u. Dole iyaye su mai da hankali gurin lura da ɗabi'a da halayyar 'ya'ya. Ya ƴarka take? Duk da muna yawan faɗa da sigar fushi, gidan wani za ki tafi, duk abin da kika ai za ki je ki gani. Za ku gani dai.
Gaskiya tare kan za a gani.
Wallahi tare za su gani. Ai abin da ya ci doma ba zai bar awai ba.